Wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da waliyai da sauran auliya'ullah da ƙananun almajirai irina. To insha Allahu yau na zo muku da wani babban sirri akan karya sihiri da jifa da tsafi da makirci da matsalar miyagu ko mutanen da iska suka danne al'amuran shi, wanda duk sirrikan da ya ja ya buga sirrin baya tashi, ko kuma mutumin da ya zamana mutane sun sa shi gaba, duk abin da ya taɓa sai ka ga wannan al'amarin ya lalace, walau na sihiri ne ko na matsala na iska ne ko kuma matsala ne aka samu daga auren wata mace aka samu matsala na rikicewar tauraro ko rikicewar lamura, ya zamana duk abin da ya taɓa na kuɗi sai ya lalace, kuma ga matsaloli na rashin lafiyar jiki, ko a'a irin ture na iska da wasu suke ma 'yan uwa, ko a'a irin matsaloli da mata suke wanda ya shafi ɗan baka ko wani abu, ko kuma haka mai harkar kasuwanci ko harkar sai da gidaje ko wani dillanci dai haka da sauransu, wanda abubuwan shi suka rufe. To insha Allahu ga wata babbar hanya da na zo da ita na sabulu da yake karya dukkanin irin waɗannan miyagun al'amuran wanda ya shafi sihiri ko tsafi ko sammu ko jifa ko iska, musamman irin baƙaƙen aljanu da suke damun mutane, wanda wani lokacin mutum zai so ya zauna lazimi ma zai kasa, wani lokaci da zarar mutum ya zauna zai ji ya fara hawaye, wani lokaci mutum kuma ya zama na duk tasarifi ko addu'ar da ya ja abun baya yi, gashi ya yi sarful Ammar ya kuma samu takarda mai kyau, to amma dai abun bai yiwu ba. To insha Allahu idan da ɗaya daga cikin hakan yadda ake yi, insha Allahu za a samu allon ƙarfe a rubuta falaki ɗaya, a kuma samu wani allon ƙarfen a rubuta nasu ɗaya, a samu wani allon ƙarfen a rubuta tabbat yada ƙafa ɗaya, sai a ajiye. To sai a rubuta waɗannan surori 70 70 70 a allo. Idan aka rubuta sai a wanke. Idan an wanke za a samu waɗannan tsofaffin kuɗin kamar yadda kuka gansu guda takwas takwas, in ka haɗa ka ga gaba ɗaya zai baka adadin tauraro 16. Idan ya baka wannan adadin, to daga nan za ka samo turaren maka, sai ka samu furen auduga da yawar jikin tsamiya, sai ka ɓaɓɓare su. In ka ɓaɓɓare su, to sai ka zuba su a cikin wannan turaren makan su jiƙa. Idan suka jiƙa sosai, to yadda ake yi, sai ka zo kowanne za ka karanta mashi waɗannan surori 70 da ɗaya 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 dukkaninsu. To idan ka gama kowacce ka gama 70, za ka samu wannan turaren sai ka feffesa sosai a kan wannan kuɗin. To in aka feffesa a kan wannan kuɗin, idan mutum matsala na baƙaƙen aljanu ne ko baƙin sihiri ko tsafi ya dame shi, ko kuma rufewar al'amuran shi, duk abin da ya taɓa sai ya lalace ya zama baƙi, to insha Allahu sai ya sa baƙin ƙyalle a ƙasa lokacin da zai aiki. Idan ya zamana mutum alkhairi yake nema da jama'a gabar da yamma, kudu da arewa, da neman buɗi haka, ko 'yan siyasa ko 'yan kasuwa ko malamai wanda suke so Allah ya kawo musu jama'a daga yankuna a gurare, to insha Allahu yadda ake sai mutum ya sa farin ƙyalle. Idan mutum ya zamana matsaloli ne wanda ya shafi jifa ko sihiri ko maita ko kambun baka ko matsala akan haihuwa ko matsala akan lalacewar wasu al'amura, ko mutumin da yake so zai hulɗa da hadimi yake jin tsoro, to insha Allahu sai ya sa baƙin ƙyalle. Ko wanda yake so Allah ya masa hijabi tsakaninsa da sihiri da jifa da matsala na aljanu ko iska, to insha Allahu sai ya sa baƙin wannan, sai ya sa baƙin ƙyalle. To in yayi ya gama wannan lazumummukan ya feffesa, ba a yi kuma sai a farar roba kamar yadda kuka ga mun kwatanta gashi nan. Kuma kowace roba ana so a samu turarenta daban ne. To insha Allahu daga nan sai mutum ya rufe wannan robar, sai ya bar sa a kan ƙyallen gwargwadon zuwa kwana 3. Idan suka yi kwana ukun daga nan shi kenan sai ya ɗau wannan sabulun sai ya cire waɗannan sulallan. Wasu za ka ga idan sun yi ma da sun buɗe za ka ga a saman sabulun za ka ga kuɗi nan dai wanda masu yawa. Wani kuma za ka ga in ya tafi ya je ya dawo a kan sabulun sai ka ga Allah ya ba shi wani abu na kuɗi wadda zai mamaki, musamman in ƙasdi ko manufar a mutum akan neman jari ne ko wani abu da sauransu, to tun a nan za ka ga ya samu abin da zai ba shi mamaki. To koma dai ba a samu ba su waɗannan sulallan, sai mutum ya je ya samu wata jaka sai ya zuba su a ciki, sai ya haɗa shi da account number ɗin shi in yana so Allah ya dinga fito mashi da alkhairai daga kowane sassa.
Sai ya cire wannan sulallen, sai ya zuba a cikin wannan jakar ko ya zuba a ƙarƙashin matashin kansa. To in Allah ya yarda kullum zai dinga jin kira wanda zai samu alkhairi. In kasuwa yake, da abin da ya kasa bai sayuwa, to insha Allahu daga nan zai samu alkhairai. Haka in mutane suna mashi alƙawarurruka ba su cikawa, in dai mu'amalar da suke ta banki ce, to in Allah ya yarda daga nan duka za su koma mai cikawa insha Allahu. Ko macen da ta rasa mijin aure ne, sai ta haɗa waɗannan sulallen da goro. To in Allah ya yarda kafin wannan goron ya yi ja, insha Allahu sai Allah ya tsayar mata da tsayayyen miji wanda za su yi aure, ba kuma wanda zai zo da yaudara ba insha Allahu. Eh, wannan sirrin haka yake kuma sirri ne mujarrabi insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sannan shi wannan kuɗi idan an yi, ana iya yi ko da sau 100 ne da shi, matuƙar ba dai wani ne ya ɓata daga cikinsu ba.